Littafin Zaman Kanta Take kashi na huɗu. "Baby, ba dai tafiya za ki yi ba?" cewar Hidaya. Amra zama ta yi tana shafa maman Hidaya da yake shimi ce a jikinta. Wata malalaciyar ƙara ta sake tana gantsarewa ta ce, "Gaskiya ke ta daban ce." Ah, Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Murmushi ta ce, Hajiya ta riƙe hannunta ta yi ta ce, "Tun da nake wannan harkan ban taɓa hulɗa da mace wadda ta san sirrin gigita mace irin ki ba." Haɗa bakin su Amra ta yi tana aika mata da wani mugun kiss na wasa. Hankalinta ta sake Hidaya. Hidaya ta girgiza kai ta yi ta ce, "Please kar ki tafi." Amra ta ce, "Gaskiya Hajiya, tafiya zan yi. Ai ni na faɗa miki da ƙyar aka bar ni na kwana, har zuwa yanzu ban je gidanmu na karya ba." Limshe ido Hidaya ta yi ta ce, "Okay, amma zan yi missing ɗinki wallahi." "Ni ma haka, momi na ta ce min kada in daɗe, shiyasa kin ga bana so in jima saboda kada a samu matsala nan gaba in na ce mata dan zo." Dariya Hidaya ta yi ta ce, "To ɗazu ya fita yana wani kumbure-kumbure. Kallon inda yake ma ban yi ba." "Waye kenan?" "Mijina mana, kin san ni na mayar da shi ATM ne. Na mayar da Sahir lokacin da nake tsananin buƙata na nemo shi ya biya min ita ta wani hanya. Yana ganin ya samu lafiya na ce masa a'a, don saboda ya zo min ya kai sau nawa na ce mishi a'a." Tun kafin ya ƙarasa na gane zancen abin da yake nufi na ce, "Baka samu lafiya ba, saboda haka aikin contract nake yi. Zancen ba komai ni ban san da wannan ba, amma ni yanzu bani da time ɗin da zan baka kaina saboda ƙafafuwana ba za su iya buɗuwa a yanzu ba balle ka samu damar shiga. Saboda na san zarmaloyon naka har yanzu ba wani aikin kirki yake yi ba." Amra ta ce, "Allah sarki Hajiya, ki daina yi mishi haka fa, kar fa reshe ta juya da mujiya fa. Ni wannan abin da kike gani wallahi dole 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 ta saka ni da kuma ƙaddara. Amma wallahi ni ba halina ba ne." Hidaya ta ce, "Ba za ki fahimta ba, ke yarinya ce." Murmushi ta yi ta tashi ta rataya jaka ta rungume Hidaya ta mata wani kiss zazzafa a gefen kumatunta. Ta ƙara shi maganarta tana sakin ta tare da ɗaga mata hannu. Dawowa ta yi ta ɗan mari ɗuwawunta ta ce, "To sai an jima. Bye bye." Fita ta tana murmushi. Hidaya zama ta gyara wayarta ta ɗauka ta kunna datar ta. Message ɗin WhatsApp ne suka dinga shigowa, musamman na group ɗinsu na manyan matan manya. Tana shiga ta ga wani message ɗin ya yi yawa, da alama dai akwai sabon update ne, shiyasa ta kalla saƙonni sun yawa. A hankali ta fara bin hiransu. Murmushi ta yi ta buɗe DP ɗin wacce ta ji ta yi wani voice to voice ɗin da ya ɗauki hankalinta, musamman ma muryanta, sai ta haifar mata da wata kasala. Babu picture ɗinta sai picture ɗin kyakkyawar ƙafarta. An yi mata ƙunshi na 'yan Sudan, ga sarƙar ƙafa sosai. Ta shagala da kallon ƙafar. To ina ma ta kalla mai ƙafar. Shiga ciki ta yi kamar za ta yi mata magana sai ta fasa domin ba ta son dizgawa. Tana da girma, tana matar babban mutum kamar Sahir, ta tsaya wata mace ta wulaƙanta ta. Contact ɗin admin ɗin group ɗin ta shiga ta fara yi mata voice tana cewa, "Hi bestie, ya kike? Ya harkoki? Na ga wata sabon newcomer ne. Please contact me with her. Ugly Amra has left and already need this as soon as possible." Tura mata ta yi ta ce datar ta gani bata online. Tashi ta yi ta fara tafiya handle ɗin ƙofar ɗakinta ta buɗe ta shiga. Wayarta ce ta yi ringing, ganin sunan ƙanwarta da sauri ta ɗauka tana cewa, "Sai yau kika ga daman kira na?" Ta faɗa tana murmushi.
Daga ɗayan ɓangaren kuwa Samha ta ce, "Anti, kin san me ke faruwa kuwa?" Momi ce ta ce, "Sai na buga miki waya. Sai na buga miki waya na sanar da ke abin da yake faruwa. Wai mijinki aure zai ƙara? Yanzu kenan muke gani a labari a social media. Ga wani picture dai babu fuska matar sai dai bayanta, amma shi dai wallahi Allah ba shi ne ba, ba shi ne zancen nan ba." Sai ƙala ƙala wasu mutanen suke cewa, wasu kuma suna cewa ai ma karuwarsa ce. Ko minti 30 labarin bai yi ba da ɗaurawa, amma ke kin ga uban liking da comment kuwa? Hidaya ta ce, "Aure fa kika ce?" Wallahi wallahi ƙarya ne, ni kaina bai iya da ni ba, balle ya ce zai ɗauko wata auren ɗin. Kwantar da hankalinki, Sahir ba zai ƙara min aure ba. Samha ta ce, "Anti, ba fa Sahir ba fa a shaidar namiji, namiji fa ɗan kunama ne." Zama Hidaya ta yi ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya. Ɗaukar lemu ta yi ta sha ta ajiye ta saki wata uwar gyatsa. Ta ce, "Na san Sahir, na san shi sarai tun kafin na shigo cikin wannan gidan. Na gama karantar halinsa. Ba shi da burin aure, mace ɗaya ta ishe shi. Tun kafin Aisha ta haihu bai ƙara mata kishiya ba. Haka ya yi haƙuri har Allah ya ba su, har Allah ya karɓi abunsa ta koma ga Allah bai yi aure ba. Sannan ya aure ni. Abu biyu zuwa uku Sahir ya saka a gabansa: kasuwancinsa, mahaifiyarsa, 'ya'yansa da 'yan uwansa. Sahir wallahi ba irin mazan nan ba ne da kika sani masu irin aure-auren nan. Sahir yana da haƙuri da kawaici amma baya ɗaukar raini. Ko ni da kika ga ina bin shi haka to ai ba wani abu ba ne, akwai wani sirri ne tsakaninmu. Don Allah anti faɗa min na dinga yi wa Abban Iman shi. Kin san fa wallahi ba tun yau ba na san yana bin mata ba, kawai haƙuri nake yi nake zama da shi. Allah anti, samun namiji irin mijinki wallahi sai an tona." Hidaya ta ce, "Hmm, ke dai Allah ya kyauta, amma kun san hakan maza suke. Ni na sha kama Abban Abbas da mace a gida. Ai gashi duk da ya sake ni, kin san sai da ya kusan hauka saboda ya shiga uku," cewar Samha. Hidaya ta ce, "Sai dai haka wannan rayuwar ba dai aurena ba, kuma ni yanzu wallahi na fi ƙarfin namiji raina min hankali. Shi ma ai ya san wace ce ni, shi yasa har yanzu ya ƙi rabuwa da ni. Shekaran jiya matar da ta kira ni tana kuka tana zagi na, wai idan na cika cikakkiyar mace na bari mijina ya san ni. Ita ba ta ga amfanin auren da na yi ba, a ce tsawon lokacin nan har yanzu ba wani abu. Idan ta sake na fito wallahi Allah zaman ta da Abbas ya ƙare. Anti kenan, me ya saka kike haka? Ni wallahi Allah ban ga amfanin wannan abin ba." Hidaya ta ce, "Ke yarinya ce, wallahi baki san me duniya take ciki ba. Zuwa gidan kika yi ne?" Samha ta ce, "A'a, yaji na yi." "Ikon Allah, yaji kuma me ya faru?" cewar Hidaya. Samha ta ce, "Anti, kin san wace ce? Kin san me na gani? Ya ce yana so ni wallahi gwara ko aure ne ya yi, na san aure ya yi. Jiya kama shi na yi da budurwansa a kan gadona. Me ya fi wannan muni? Shi ne na dake ta, na yi fashe-fashe, na yi watse-watse, na kakkauda komai a cikin gidan." Ikon Allah. To Momi ta shina? Samha ce ta ce wai mu je gurin malami, ni kuma na ce a'a, in dai.
Ba sauka za a yi ba. Ni wallahi tallahi ba zan je ba. Ba zan je gurin mushriki ba. Cewar ta fa su suke zuwa. Cewa fa suke yi wai kaza kaza za a saya. Mafi muni ma sai a ce wai period ɗinki za ki kawo wai ki yi ma mijinki abinci. Gaskiya ni ba zan iya ba. Nan kwanaki da muka je wajen wani malami wai sai ya kwanta da ni sannan zai mini magani. Na ce gaskiya ni ba zan iya ba da aure na. Kutumar ubanki da Allah can, kashe min waya, kaga shegiyar yarinya, don ubanki mu a banza muke juya mazajen namu da kika ga ba yadda suka iya da mu. Ina ce sakina Abbas yayi sai da ya kusan hauka. Tana gama faɗar hakan ta kashe wayar tana jan tsaki. Kiran Bessie ne ya shigo wayarta. Da sauri ta ɗaga tana cewa, "Hajiyan harka, ya kwana biyu?" Bessie woman leader ta ce, "Uwar gida kuma amarya, yau jarabar ce ta motsa?" Dariya Hidaya ta yi ta ce, "Tun da na ga kiranki na san saƙona ne ya je gare ki ko? To me ya samu ne?" Bessie ta ce, "No, ni ban ma gane wa kike nufi ba. Menene username ɗinta?" Hidaya ta ce, "Pretty." "Oh tab, wallahi wannan da kike gani yarinyar Hajjo ce, kuma ba ta ma ƙasar nan, tana America." Dafa kanta Hidaya ta yi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga private ɗinta har ta saya. Har tsiyaya yake yi. Gabaki ɗaya na kasa samun nutsuwa tun ɗazu, ki haɗa ni da ita ko muryanta don Allah na ji mu ɗan yi hira." Dariya woman leader ta yi ta ce, "Ok, yanzu dai ba ta online, idan na hau sai mu yi magana. Amma menene ladana?" Baki da dama, zan tura miki wani abu account ɗinki. Bessie ta ce, "Godiya nake ranki ya daɗe." Dariya ta yi tana yi mata sallama. Kashe wayar ta yi ta ajiye. Komai ta tuna da sauri ta ɗauki wayar ta kunna data, shiga Instagram ta yi ta taɓe baki ta yi ganin maganan ƙara auren Sahir ake yi. Wasu har cewa suke sun san amaryan, sai canke-canke suke yi. Dariya abin ya bata, kashe datar ta yi tana cewa, "Aikin banza, ba ku san dutse ba ne, ba ku san dutse ba ne da ba ku tsaya kuna ɓata kanku lokaci ba." Shiga toilet ta yi ta cire kayanta zigidir, daga ita sai ita, nonuwanta sai wani rawa suke yi, tana wani tsalle a cikin bayi. Sannan tana sa hannunta a cikin ƙasanta tana wani tuttusawa, tana wani lumshe idanuwanta, tana wani kukan daɗi, wani ah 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 ah, wayyo Allah, wayyo ah. Daga ƙarshe dai kunna shayin ta yi, tuni ruwa ya fara ratsa jikinta har zuwa tsakiyan kanta. Lumshe idonta ta yi tana sakin dariya. Abin da ya saka ta dariyan shine wai Sahir aure zai ƙara. Tab, lallai akwai kallo. To ina zai saka ta yana dutse ba shi da amfani. Maraban shi da gunki ai maraban ba shi da yawa. Wannan kenan. Kan uba, lafiya kika tsaya min a kaina? Kin ga gaskiya ni na gaji. Uwani, fito min da kuɗina, ni na fasa adashen nan, ban kuɗina tunda ba na ubanki ba ne. Gefen Hidaya kuwa gaba ɗaya bayan ta fito ta zauna, sha'awanta ne ya ƙara tashi, ta rasa ina za ta sa ranta saboda yadda take jin ƙasanta yana mata zui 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 zui, sannan ta riga ta jiƙa fantinta ma da ruwa, ji take tamkar ta sa ihu saboda mugun sha'awa take ji. Ko da namiji ne ko da na mace ne ya zo a wannan lokacin, sai ta ga abin da ya tura buzu naɗi, saboda tana da buƙatan ta ji ana ƙaiƙaya mata ƙasanta a wannan lokacin ɗin. Wannan kenan. Uwani ta ce, "Nimra, ni kike faɗawa haka? To kuɗinki na cinye, ba zan biya ba." Wata uwar dariya ta sake ta ce, "Kan uban can, amma dai gaskiya baki da hankali, yau zan nuna miki wacece ni, haka kurin kin ci min kuɗina, to wallahi Allah yanzu zan ɗauki kayan kuɗina, mu haɗu a police station." Ta faɗa tana surar akuyarta. Salati Uwani ta sake tana cewa, "Nimra, ashe baki da hankali, akan 10,000 Za ki ɗaukar min akuya ta ta 30,000? Sauke min ita, sauke min, wallahi ko na ci ubanki. Nimra ta ce, idan kin isa ki biyo ni, wallahi Allah sai na tara miki mutane. Ashe ba daɗi, ki bani kuɗi na na sauke akuya. Idan baki bani ba, wallahi Allah daga nan sai gurin mai dabba. Ina zuwa a bakin kasuwa magana ta ƙare cas, za a sake min kuɗi na a bani. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai.